Subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyonmu. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 8. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku mance ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Tani ta fara ƙoƙarin toshe ma Abu baki, amma ina, ta faɗi komai. Nan mutane suka yi ta Allah wadai da halin Tani, ciki har da 'yan uwanta. Wata yar Tani ce ta ja hannun Abu domin a kai ta gidan mijinta. Abu tana ta turje, haka aka fitar da ita. Sanda suka isa gidan mai gari, maman Suleiman ta ce sam ita sai Suleiman ya saki Abu, domin yanzu aka zo aka faɗa mata asiri aka maɗanta ya auri Abu. Nan rigima ta kuma barkewa, sai da mai gari ya zo ya kashe wutan tare da cewa a kai Abu ɗakinta. Nan suka shigar da ita ciki, amma maman Suleiman da 'yan uwanta sun ƙudiri aniyar koran Abu ta kowane hali. Wannan kenan. Indo wajen asuba ta farka domin ta saba tashi lokacin, abin ya zame mata jiki. Tana so ta je ta yi sallah, ta rasa ina ne bayi. Tashi ta yi domin ta ga wata ƙofa kicin ne, tana shiga ta fito da gudu don tsoro, domin kayan electric din sun bata tsoro. Takurewa ta yi waje ɗaya tana ɗan kuka ƙasa-ƙasa. Daidai lokacin iya Majid ya fito cikin jallabiya za shi masallaci ƙofar gidan. Ganin mutum a takure, ta rufe fuska da alama ma kuka take yi. Ɗan tsaki ya ja tare da faɗin, "Wai wannan abin mom ta bani a matsayin mata." Wani irin haushin Indo ya ji yana ji, duk da bai taɓa ganin fuskanta ba domin a rufe yake. Masallaci ya nufa, har ya dawo daga masallacin tana nan yadda take. Kamar zai wuce ya tsaya tare da waigowa. Magana ya fara kaman baya son yi. "Ke Indo!" Da sauri ta ɗaga fuskan nan tata ta jagule da hawaye, gashi fuskan ta kumbura, idonta yayi ja. Wani irin takaici yake ji, ya ce, "Ki tashi ki shiga can ɗakin," tare da nuna mata da hannu. Indo kaman jira take ta tashi, da sauri ta nufi ɗakin tana tafiya kaman za ta faɗi, domin ita tsoron shi take ji, dan ta ga mutum sak bature amma yana mata Hausa, ga shegen kyau. Lallai wannan ɗan shan jini ne. Shikenan tata ya ƙare. Ko da ta shiga ɗakin, rufe ƙofar ta yi da sauri saboda tsoro. Shi ko Majid tsaki tare da faɗin, "Yanzu wannan abin mom ta zaɓa min duk matan da ke ƙasar nan, ta rasa wanda za ta bani sai yar cikin shi. To wannan mai za ta iya min?" Dan murmushi ya tare da faɗin, "Ne ba zan iya haɗa jikina da wannan abun ba." Ɗakin shi ya shige ya kwanta tare da tunanin hanyar da zai bi ya rabu da wannan ƙaramar yarinyar da mom ta jajibo mishi wai da sunan matar shi. A haka har barci ya ɗauke shi. Indo tunda ta shiga ɗakin ta kuma tsorata, domin gadon ɗakin kanshi abin kallo ne. Wani dai ta san gado na ƙarfe mai rumfa irin na Inna Tani, amma yau ta ga wani daban. Ga ɗakin ƙatoto, ga kafet a tsakiyar ɗakin, a ƙasan tayis ɗin ɗakin ta zauna tana kuka. Jin sanyi yayi yawa ya sa ta tashi ta hau kan kujerar ɗakin ta kudundune. Bacci ne ya ɗauke ta sai da gari ya yi haske sannan ta farka. Ganin har rana ta fara yi ba ta yi sallah ba ya sa ta tashi da sauri ta fara dube-dube. Ƙofar ɗakin ta buɗe tana lambo kamar wata munafuka har ta ƙarasa falo. Ta buɗe ƙofar waje, babu kowa sai motoci a fake masu kyan gaske. Famfo ta hango, da sauri ta nufi famfo ɗin ta buɗe, ta yi alwala ta koma ciki. Tana shiga falo ta gan shi a zaune yana kallo. Tunda take bata taba ganin TV ba a rayuwarta. Ihu ta saki tare da ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita, amma saboda tsoro ta kasa buɗewa. Majid tashi yayi ya nufi inda take tare da daka mata tsawa, "Ke me haka?" Bata daina ihun ba, sannan bata daina ƙoƙarin buɗe ƙofar ba. Tsaki tare da jan ta yi hanyar ɗakinta da ita. Ganin haka ta ƙara ruɗewa tana ihu tare da faɗin, "Dan Allah kar ka yanka ni, dan Allah ka yi haƙuri ka maida ni gidanmu. Wayyo yayi Yusuf, za a kashe ni yau, zai shanye min jini."
Cak A Majid ya tsaya yana kallon ta cike da takaici. Yanzu wannan abun mom ta auro min da sunan mata. Kai, gaskiya mom ta gama da ni. Jin kamar ya tsaya ya sa Indo ta sadakar an kawo wajen da za a yanka ta. Idan ta a rufe duk take wannan ihun. Ta fara faɗin, shi kenan, yau zan mutu, rayuwa na ya zo ƙarshe. An kawo ni gidan yankan kai. Eh Majid shi ya ma rasa abin yi dan takaici, sake mata hannu ya bar wajen, ɗakin shi ya koma yana ta kaiwa da komowa kamar mai yin fareti. To a ina mom ta samo wannan 'yar ƙauyen yarinyar, ita da bata san mutane sosai a ƙasar nan ba? Duk inda mom ta samo ta, wannan ba damuwa na ba ne, dole in sallame ta ta koma gidansu ba da daɗewa ba. Wayan shi ne ya fara ƙara, ɗauka ya ga mom ce. Gaida ta yi, bayan ta amsa ta ce, "Ya Aisha?" Shiru yayi tare da tunanin wace ce Aisha. Mom ta katse shi da faɗin, "Hello son, ko baka ji na ne?" Ya ce, "Ina ji mom." Sai yanzu ya tuna da yarinyar da mom ta aura mishi, wato ita ce Aisha ɗin. Ya ce, "Mom, ni gaskiya mom, yanzu duk matan da suke ƙasar nan educated, sai a rasa wanda za a bani sai wannan illiterate ɗin yar ƙauye. Gaskiya mom, zan sallame ta ta koma gidansu." Mom kashe wayan ta yi ba tare da ta gama jin shi ba. Kallon wayan ya yi tare da jefa shi kan gadon ɗakin. Shiryawa ya fara yi domin gaskiya ba zai iya ƙara kwana da wannan yarinyar ba a gidan nan. Yau zai koma Abuja. Indo jin shiru bata ga an yanka ta ba yasa ta dan buɗe ido ta ga ba kowa, don haka ta shige ɗaki da gudu tana ajiyar zuciya tare da gode ma Allah da ba a yanka ta ba. Tunanin su Inna Jamila ya faɗo mata, yanzu halama suna can an yanka su. Allah sarki Inna Jamila! Ta kuma fashewa da kuka. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ta tashi da sauri tana yin baya. Mom ce ta shigo ɗakin, duk da bata santa ba ta ga kamar su ɗaya da A Majid. Cikin fara'a mom ta ce, "Aisha, mai ya faru kike kuka? Ji fuskanki ya kumbura, ko dukanki yayi?" Indojin maganar matan yasa hankalinta ya dan fara kwanciya, domin ta tabbata ita ba ta yanka kan mutane, amma shi namijin na yi. Don haka ta matsa kusa da mom tana faɗin, "Don Allah ki fitar da ni in tafi gida, kada ya yanka ni." Mom ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Babu mai yanka ki, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Indo dai shiru ta yi, ba wai don ta yarda ba. Mom ta ce, "Mu je ki ci abinci," tare da riƙe mata hannu suka fita falo. TV ɗin dai yana nan a kunne. Nan Indo ta kuma sakin ihu, mom ta riƙe ta tare da faɗin, "Aisha, lafiya kuwa?" Nuna ma mom TV ɗin ta yi da hannunta. Abin ya ba mom dariya, ta ce, "Haba Aisha, TV ne fa, buɗe idon ki ki gani." A hankali ta buɗe idon tare da mannewa a jikin mom tana gani. A BBC yake, ta ga Baturiya tana magana. Ta kalli mom ta ce, ta kalli mom da ke mata murmushi, ta kuma kallon matan TV din, ta ga ba sa kama, kawai fari ne iri ɗaya, sai dai na mom ya fi kyau kuma ta fi matar TV din kyau. Mom ta ce, "Mu je ki ci abinci, kin ji?" Daidai lokacin Majid ya fito da akwati yana ja. Ganin mom ya sa ya tsaya yana mamakin yaushe ta zo. Mom ido ta zuba mishi tana kallon shi. Ganin irin kallon da mom take mishi ya sa ya ajiye akwatin tare da sosa kai yana faɗin, "Morning mom, ashe kin zo." Ta ce, "Inda ban zo ba tafiya za ka yi kenan ko?" Ta kafe shi da ido tana sauraron shi. Indo tun ganin fitowar shi ta ƙara makale mom tare da rufe ido. Ganin ba shi da niyyar magana ya sa mom ta ci gaba da faɗin, "Wai Abdulmajid, yaushe ka koyi rashin jin magana ne? Yanzu duk abin da na faɗa maka kenan a banza ko? To bari ka ji, wallahi idan kana son ganin ɓacin raina ka tsallake abin da na faɗa maka." Jan hannun Indo ta yi suka nufi dining, ta zaunar da ita tare da zuba mata abinci. Ganin yadda Indo ta takure ya sa mom ta kalle ta tare da kiran sunanta, "Aisha, ki saurare ni da kyau, babu abin da zai faru da ke, ki saki jikinki, ni ma mamanki ce, kin ji? Sannan ki daina jin tsoron wancan, wancan mijinki ne, kin ji?" Kai ta ɗaga alamar e. Sannan mom ta ce mom ce ta fara cin abincin, chips and egg ne da tea, sai farfesun naman kaza. Indo ci take sosai, ganin tana ci ya sa mom ta bar wajen ta koma kan kujeran falon. Mace da ke tsaye yana kallon su, wani irin takaici yake ji, wai wancan yarinyar ce matar shi, wanda inda ya hayu da yanzu yana da sa'anta. Ganin mom ta zauna ya sa ya matsa kusa da ita ya ce, "Mom." Daga mai hannu ta yi alaman ya ƙyale ta. Ya ce, "Please mom, listen to your son." Yana maganin ne kamar zai yi kuka. Bata kuma ce mishi komai ba. Ganin haka ya fara magana, "Mom, please ki fahimce ni.
Ba wai bana son auren ba ne, yarinyar ce bana so. Duk maganan nan yana yi ne cikin Turanci. Ya ce, "Mom, she is young, mai zata min an bata yi karatu ba, kwata-kwata ba ta da wayewan da nake buƙata a wajen mace." Mom ido ta kafa mishi yanda yake bayani har ya kai aya. Ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ka gama?" Shiru yayi, bai ce komai ba. Shirin nashi bai dame ta ba. Ta fara magana, "Idan kai ka manta, ni ban manta ba, don haka bari in tuna maka. Na baka zaɓi akan ka kawo mata, ka ce in zaɓa maka ko ka manta da an yi haka." Ya ce, "Mom, yes, but amma ba irin wannan nake so ba." Mom cikin tsawa ta ce mishi, "Ya isa haka, Abdulmajid. In ma irinta kake so ko ba irinta ba, wannan ya rage naka." Bai kuma cewa komai ba sai ɗora fuska da yana hararen Indo yanayin da ya ga tana cin abinci. Mom ta tashi ta ce Indo ta biyo ta ɗaki. Indo bin da ta yi cikin ɗakin da ta kwana. Bayan sun shiga, Mom ta zauna akan kujerar ɗakin tare da ce mai Indo ta zauna ita ma akan kujerar. Indo zama ta yi a ƙasa. Mom ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "A kai na ce ki zauna." Tashi Indo ta yi ta zauna a kai. Mom ta ɗan kafe Indo da ido, ta ayyana a ranta yarinyar fara ce kyakkyawa, sai dai farin ya ɓoye saboda wahala. Mom ta ce, "Aisha, bari ki ji, ki saki jikinki sosai, nan gidan mijinki ne." Nan Mom ta faɗa mata yadda aka yi har ɗanta ya aure ta. Lallai Abdul ya taimake ta a rayuwa, domin shine ya raba ta da auren ɗan Jummai. Wani irin waje mai muhimmanci ta ajiye Abdul a cikin zuciyarta. Mom ce ta kase ta da faɗin, "Yanzu abin da nake so da ke, duk wani abu da yake damun ki, ki faɗa min, kin ji? Kar ki ɓoye min komai. Sannan akwai kaya a wardrobe, sai dai ba su da yawa. Anjima za a kawo miki akwatinki, sannan za a haɗo da tela ya gwada ki, sannan zan sa a kawo miki mai taya ki zama. Duk wani abu da baki gane ba za ta nuna miki." Kai Indo ta ɗaga, domin yanzu ta yarda da Mom, ta san ita da A Majid ba 'yan yankan kai ba ne. Nan Mom ta yi ta kwantar ma Indo da hankali, sannan ta yi mata sallama akan za a kawo abincin rana. Ba da daɗewa ba ko da Mom ta fita a falo ta ga ɗan nata fuska a ɗaure, bata kula shi ba, ta zo za ta wuce. Ganin haka ya sa ya ce, "Mom, zan koma gobe, akwai office Monday." Mom ta ce, "Zan yi tunani a kai, sannan ban yarda ka tafi ba har sai ka ji daga gare ni." Tana gama faɗin haka ta fita ba tare da ta jira amsan ɗan nata ba. Eh Majijji ya yi kamar ya sa kuka don takaici. Yanzu Mom ta bashi wannan 'yar ƙauyen, sannan dan ya nuna damuwa a kai shine take fushi da shi. Wannan wani irin abu ne yake faruwa da shi wanda ko a mafarki bai taɓa tunanin za a mishi auren dole ba? Yes, auren dole mana, tunda shi ba so yake ba. Dan tsaki ya ja tare da faɗin gaskiya zai je ya samu dad ɗin shi akan yayi ma Mom magana. Da wannan tunanin ya ɗan ji sanyi a ran shi. Indo ta rasa ina ne bayi, tana so ta yi wanka, ga fitsari ya dame ta tun ɗazu. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, wata 'yar dattijuwa ce ta shigo ɗakin da murmushi. Indo cikin dashewar murya ta ce mata, "Ina wuni?" Matar ta amsa da, "Lafiya 'yata, ya na ganki haka fuska babu kwalliya? Maza shiga toilet ki wanka, kin ji?" Indo ta fara zara ido, "To ina ne toilet kuma?" Kamar daga sama ta ji matar ta ce, "Zo ki gani." Nan ta buɗe wata ƙofa a cikin ɗakin. Indo baya ta yi da sauri don tsoro. Toilet ne nan. Matar ta yi dariya don Mom ta ba ta labarin Indo bata san komai ba, tana son ta koya mata. Ta ce, "'Yata, zo ki gani, kin ji?" Indo girgiza kai ta yi alaman a'a. Ganin haka matar ta kamo hannunta ta ce, "Shigo ki ga yadda ake amfani da shi." Ihu Indo ta sa tana faɗin, "Dan Allah kar ki shigar da ni," amma bata saurare ta ba har sai da ta shigar da ita. Sannan ta ce ma Indo, "Ki nutsu 'yata, babu wani abu, nan ne bayi." Indo ta ɗan yi shiru amma tana hawaye. Nan ta nuna ma Indo yadda ake amfani da komai na bayin, sannan ta fita ta ce ta yi wankan. Indo shaf shaf ta yi domin har yanzu a tsorace take. Matar ta ce, "Ba dai har kin yi wankan ba?" Ta ce, "Eh, na yi." Nan ta ba Indo wata doguwar riga ta ce ta sa. Rigan ya yi ma Indo yawa kaɗan. Bayan ta sa ta ce su je falo, tela zai gwada ta. Tela ya gwada Indo, sannan matar ta ce sunanta Maryam. Indo hawaye ya fara zuba a idonta jin sunanta ɗaya da mamanta. Matar ta ce, "Lafiya, Aisha?"
Indo ta ce, "Na ji sunan ki ɗaya da innata." Matar ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "To, sai ki dinga ce min mama ko?" Indo ta ɗaga kai alaman e cikin jin daɗi, tun daga wannan lokaci Indo take kiranta da mama. Kamar yadda A Majid ya ce hakan ko yayi, ya samu mahaifin shi akan a raba shi da matar da mom ɗin shi ta bashi. Dad ɗin shi ya nuna shi ma bai yarda ba, tare da ja mishi kunne akan kar ya fara cewa zai sake ta, domin ba zai zubar mishi da mutunci ba. A Majid haka ya koma gida cikin takaici. Washe gari da sassafe ya nufi gidan nasu domin ya yi ma mom sallama akan zai wuce. Lokacin mom na kicin, domin in dai His Excellency na gari ita take mishi abinci da kanta. Gaida mom ya yi, ta amsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, "Mom, zan wuce ne, gobe akwai office." Mom ta ɗan yi shiru can ta ce, "Okay, amma da matarka za ka tafi?" Dam gaban shi ya faɗi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shin Abdulmajid yana tafiya da matar shi kamar yadda mom take da buƙata ya tafi da ita, ko kuma baya tafiya da ita? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa.